Zai busa wa ADC rai gobe insha Allah, domin da macecciya ce, amma gobe zai busa mata rai ɗan Musa mai Allah. Kuma muna tare da shi, muna tare da duk ɗan takarar da ike ciki wanda zai tsayar a jam'iyyar ADC, muna tare da shi, domin ba don wani abu ba, wallahi mulki na APC a ƙarƙashin Abba Gida Gida ya ishe mutanen Kano. Sunna ce mu kada wannan gwamnatin ta jihar Kano. Wallahi tallahi sunna siyasa ce mu kada gwamnatin jihar Kano a ƙabu huɗu. Na farko, ya hana mu ruwan sha, ana cikin wahalar ruwan sha, mata maza duk sun zama 'yan garuwa, yara za ka ga a gefen tuƙa-tuƙa suna gyangyaɗi, suna neman ruwan sha babu, duk da cewa kuma ana zargin duk wata sai an fitar da kuɗin alima wanda za a ce ana tace ruwa, amma ƙarya ne, zancen banza ne. Dole mu kada Abba ta wannan ɓangare.
Ɗaya kenan.
Ɓangaren ilimi da ake ƙarya cewa an sa ma emergency ne ko wane ne, to magana ta gaskiya, inda ka san an wa ɗiban me ake cewa ɗiban ruwan ɗiban karen mahaukaciya lokacin Malam Ibrahim Shekarau, to haka ce an wa ilimi. Amma inda za ka tabbatar ilimi ya lalace a nan cikin birni ma, ka je ajujuwa ka leƙa ka gani, babu ci gaba, sai ƙarya, sai zancen banza, babu ƙwararrun malamai, babu kujeru, yara a ƙasa suke, wasu ma ajujuwan duk sun yayyage. Kaga nan ba za mu zaɓi Abba da dalilin wannan ba, dole mu kada gwamnatin Abba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, magana ta harkar tattalin arziki. Yau duk wannan ike a Kano ya san tattalin arzikin Kano ya samu ci baya. Wannan Abba da kansa yake cewa baya da ya sani da rushe masallacin Idi. To don haka mutanen Kano ba za su yi da sun sani da suka za su rushe watan gwamnatin Abba akan wannan dalilai ba. Dalilai na huɗu, ka je ƙauye, birni ma bai gyaru ba, ballantana ƙauye. Ƙauye ba ruwan sha, babu hanya, babu kayan more rayuwa, babu ilimi, babu komai, ga tsadar rayuwa a gwamnatin nan ta Abba. Don haka wannan dalilin shi yasa ba za mu zaɓe ta ba sai mun kada ita da ƙarfin ikon Allah.
To mu ɗauki dalilan nan guda huɗu ɗaya da ɗaya. Ka ce babu ruwan sha. Na san kwamanda a baya tun zamanin lokacin gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kafin mata Ganduje ta zo, ya yi ta sukan yanayin da ake ciki na rashin ruwa da ake fuskanta.
Ƙwarai da gaske.
Ba za a yi wa gwamna Abba uzuri cewar zuwa ya tarar da wannan al'amari a gaje a wajen waɗanda suka gabace shi
Ba za a yi masa uzuri ba, domin kuɗin da ike gwamnatin jihar Kano take samu yanzu ya ninka gwamnatin baya sau huɗu. Su wancan gwamnatocin na baya ai saboda babu kuɗin ne ba su iya aikata ba. Shi kuma yanzu da kuɗin, ina ake kai kuɗin? Gwamnatin Abba ba mai iya taimakonta ta huce. Duk mutumin da yake kishin Kano, yake kishin al'ummar Kano, ba zai so gwamnatin Abba ta haye ba. Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙarfin ikon Allah sai mun kada wannan gwamnatin ta APC. Kuma bari in gaya ma, Abba irin abubuwan da suke faruwa yanzu a jihar Kano a cikin gwamnatinsa, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗanda isamu ma a cikin gidan APC yanzu baya yi da su, ko mitin ne da mutanensa yake yi, baya mitin da mutanen APC. Kuma ina tabbatar maka lalacewa APC a jihar Kano, cewa Kwankwaso ya kafa gwamnati an gama, da yadda Allah subhanahu wata'ala muna goyon bayan Kwankwaso ya kafa gwamnati, wahalar ruwan Kano ta yanke. Ilimi dama mun san mai kishin ilimi ne, magana ta gaskiya. In ya kafa gwamnati, ya samu ɗan halak ya kafa gwamnati, a zo a yi mana magani.
A cikin 'yan halak.
In to ai suna da yawa. Fatan mu Allah Ubangiji ya zaɓo masa mafi alkhairi ga al'umma, mafi alkhairi ga jihar Kano, wanda duk wanda Kwankwaso ma ya tsaya za mu karɓe shi hannu biyu.
Ba ku da zaɓi ku misali na cewar fa ga wani wanda watakila ana ganin zai
Ai babu zaɓi, zaɓi dama al'ummar Kano Barau suke so, kuma aka ce Barau ba shine ba, wannan shine. Don haka ba mu da wani zaɓi. Zaɓin mu mu kada gwamnatin falle ɗaya da yadda Allah, falle ɗaya ce ba za ta ƙara ba.
Ba za mu sake yadda mu zaɓi gwamnati a ƙarƙashin Abba izo babu ruwan sha, babu karatu, babu magani a asibiti. Mutanen Kano ba hankakin takara bane za su zaɓi gwamnatin APC a jihar Kano.
Amma da kai magana To da kai magana akan ilimi, ilimin nan fa ana ganin irin yadda ya yi ƙoƙari wajen yadda zai ceto shi.
Gini za mu iyalinta.
Gashi kai da kanka ka ce an yi masa state of emergency, wato an sa shi, an sanya masa dokar ta ɓaci. Wannan duk baya alamta cewar gwamnan da gaske yake ya zo don ya farfaɗo da al'amuran ilimi a wannan
Ba da gaske yake ba, da gangan yake. Do Allah, kiran lamba ne, yaudara ce irin ta siyasa. Ka san ita siyasa tana tafiya da yaudara, tana tafiya da ƙarya, tana tafiya da zancen banza. Haka siyasa take. To don haka duk abin da Abba zai gaya mutanen Kano, zai gaya musu a cikin wai ya fi su wayo ko ya fi su tunani, ba su san suna kallon sa ral. 2027 za mu kwaɗa shi da ƙasa da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala. Mutanen Kano ADC suke jira, limamin canji Kwankwaso shi muke jira ya fito da kowane ne. Amma ne abin da zan ba da shawara, idan Kwankwaso in akwai hali, Kano Santarar dama ita ce maɓuɓɓugar ƙuri'a. To ina ganin idan da hali ya fito da ɗan takarar gwamna daga Kano Central domin ya rage Abba kaifin, tun da shi ma ɗan Kano Central ne, ya rage masa kaifi a datsa ƙuri'ar ta Kano Central. Dama ai da ita ake cin zaɓen, ko APC ɗin, NNPP ɗin ma da ita ta ci zaɓe, ko APC ma da ita ta ci zaɓe. To a fito da mutum wannan Kanawa suke so a Kano Central domin a datsa ƙuri'ar. In ya so ma tafi kuma mu je mu nema a Kano ta Kudu da Kano ta Arewa, daga nan mu zo mu kada Abba.
Amma ba kun ce ƙarfin goyon bayan da yake da shi ake kalla ba, ba wai wanda zai tsayar takara ba, tunda kai ma da kanka ka ce akwai waɗanda watakila ya kamata, amma dai shi ya san wanda ya fi cancanta.
Eh, to yanzu dai abin da nake so da kai, busa ran ADC gobe a Kano nasara ce ga al'ummar mutanen Kano. Kuma muna yaba Rabi'u Musa Kwankwaso, dan ka san mutane ba su san siyasar NEPU da NPC ba. Ka san babu irin abin da ban gaya wa Kwankwaso ba.
To ai shine abin da mutane za su sha mamaki yanzu.
Amma idan gaskiya ta zo to Ai yanzu ka san wani abu, ai ruwan ne isha kanmu mu mutanen Kano a ƙarƙashin wannan gwamnatin. Habu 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 muke kira, ruwan ya riga ya sha kanmu.
To me aka yi na shan ruwa ku da aka ce gashi ku zo ma an shimfiɗa muku tabarma ta musamman, an ba ku dama ku shigo a tafi a ɗinke tare, a yi tafiya tare dunƙulele?
Yaudara ce ta siyasa. Kai ka san ba yanda za a yi mutanen wani shugaba a cikin APC ba Abba goyon baya, domin Abba ma ba zai ba shi goyon baya ba. Akwai mutane da yawa da ba za su ba Abba goyon baya ba domin ba zai ba su goyon baya ba. Yanzu shigo wannan kusan da ɓangare ɗaya yake yin amfani.
Kamar ya ɓangare ɗaya?
Kuma ɓangare ɗayan, mutanen ɓangare ɗayan ma wallahi akwai waɗanda ba za su yi shi ba saboda jagoransu ko mai gidansu bai samu takara ba.
Eh, wai ɓangare ɗaya kamar ya?
Don haka bari in gaya maka gaskiya, wannan gwamnatin falle ɗaya ce, kuma za mu ba da gudunmuwa a gwamnatin da Kwankwasiya zai kafa. Ƙarshen ta ma gobe ka ganni a wajen karɓar katinsa.
A Miller Road ɗin?
A Miller Road ɗin.
Ah, to kuma da kai ma za ka shiga cikin tawaga, tunda an ce shi ma wai tsohon mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, an ce wai shi ma yana cikin waɗanda za a karɓa.
Ya to wannan ya daidai. Shi Nasiru ai jiran gawan shanu Nasiru yake a APC. Bai kamata ba ma, a inda yake da farin jini da ɗaukaka da martaba da haƙuri da juriya, mai APC ta yi masa? Mukamai fa aka ba wasu ministoci da ba su cancanta ba. Wannan shi ɗan takara ne. Ka duba wannan Najas ɗin nan na shine chairman. Ai kaga da shine ɗan takarar APC, bai ci ba, aka ɗauki minista aka bashi. To haka ta kamata a yi wa Nasiru, amma saboda ba shi da uwa a gindin murhu ba a yi masa ba. Don haka ni ina matsa masa da gaggawa ya fita daga APC ya koma ADC, shine mafita, saboda ina da mutane ba a taimake shi ba, bare ya taimaki mutanensa.
To Amma kar a ce za ka yi masa ingiza mai kan turo, kai ka laɓe a jam'iyyarka ta APC, shi kuma kana cewa wai ya fita ya koma jam'iyyar ADC, gara kuma wani abu ya biyo baya fa.
To ai ni ma baba na ɗaka gemu na waje ne.
Kamar ya haka?
Ha, to wannan kuma ka je ka fassara.
Ayo, kana nufin A gara ka fito da zancen.
Ha, ka je ka fassara. A'a, ni ba zan fassara ba, amma baba na ɗaka gemu na waje ne ni kaina. Don haka ni duk inda fa za a kawo ci gaban talaka.
Inda za a kawo ci gaban jihar Kano, wallahi nan nake. Ba ni da wata siyasa da ta wuce mutanen Kano su samu gudunmawa da ɗauki, i zama na ba talakawa iyayena gudunmawa, saboda a matsayina na ɗan talaka. Shi yasa kaga bana yarda da duk wani abin da talaka ba shine zai ci gajiyarsa ba. A siyasa ta bana yarda da wannan. Shi yasa yanzu na yarda Rabi'u Dan Musa jagora ne, kuma zai kafa gwamna na uku a jihar Kano. Ya kafa Ganduje, ya kafa Abba, kuma yanzu zai kafa mai rabo a cikin ADC. Gobe za a busa mata rai, za ka ga yadda mutane afuwajan afuwajan za su ringa fitowa suna karɓar katin ADC, saboda ba dan wannan ba, dama abin da muke jira kenan.
Kalli.
Amma ni wannan gwamnatin ta Abba, na rantse maka, ka san wasu mutane ma da na je wajen Barau suke cewa ai ya kamata ka zo dan Allah ko dan saboda Barau kaza kaza kaza. Na ce a'a, ani ba a mun siyasa haka, saboda Barau ina son sa, Barau ina ƙaunarsa, kuma Barau ina da aƙidar Barau, ina da aƙidar soyayyar Barau, kuma duk inda Barau yake akan buƙatar talaka, wallahi ina tare da shi. Amma wannan karan abin da Abba iwa talakawa, ba zan taɓa yin Abba ba, kuma babu wanda zai ce na zo na yi Abba dole, domin ni ba talakan ɗan siyasa ba ne, ba ɗan bumburutun ɗan siyasa ba ne ni. Don haka Abba, ina so in gaya wa duniyar jihar Kano, za mu tari mu kada gwamnatin Abba da yadda Allah subhanahu wata'ala ba za ta kai labari ba.